نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واكتفى بهديه إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon hallara a darasinmu na Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna. Muna cikin addu'o'i da za a yi yayin da mutum ya tattaro shimfiɗarsa zai kwanta bacci. Muna addu'a ta tara, ko? Malam ya kawo addu'ar da Abu Huraira radiyallahu anhu shine ya rawaito wannan hadisin daga manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisi yana cikin sahih na Imam Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa in ya zo shimfiɗarsa kwanciya, Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim. Allahumma ya Allah, rabbas samawati sab'i, ya ubangijin sammai bakwai, wa rabbal arshil azim, ya ubangijin al'arshi mai girma, al'azim. Akwai rabbal ardi a wajen ku? Ni a wajena babu. Akwai ana? Ni na wace Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim. To mu je Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal ardi rabbal arshil azim. Haka ne? Ni nuskhatai ne indi dukkan su babu rabbal ardi. Na'am. Yayi, na'am. Rukuna. Ubangijin wato kasai, rabbal ardi, ubangijin ƙasa ko kuma kasai duka. Rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma. Wannan girman sifa ce tawa? La ya shaykh. Rabbal sifat al'arsh. Don in sifar Allah ne zai ce al'azima bil fatha, tunda munada ne. Saboda haka tunda ya ce al'azimi na ne na aha. Rabbana wa rabba kulli shay'in, ya ubangijin mu kuma ubangijin dukkan komai, rabba kulli shay'in. Faliqal habbi wan nawa, Allah kai ne mai tsaga ƙwayar iri da aka shuka. Wa zai tsaga ta a cikin ƙasa har ta fara fitar da ganye, ta tsaga ƙasa ta fita? Shine faliqal habbi. Inna Allaha faliqal habbi wan nawa yukhrijul hayya min al mayyiti wa mukhrijul mayyiti min al hayy. Wan nawa, nawa shine fure na dabino. Yayin da dabino zai yi ‘ya'ya, akwai fure da zai yi, sai ya tura wannan furen ya faɗi, sannan tukun ƙwayan ɗan dabino sai ya tashi a wajen. To Allah shine mai tsaga ƙwaya da kuma fure na dabino. Wa munzilut taurati wal injili wal furqan, ya Allah kai ne mai saukar da attaura da aka saukar da shi ga Annabi Musa alaihi salam, wal injil da kuma injila da aka saukar wa Annabi Isa alaihi salam, wal furqan da kuma alqur'ani mai rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, shirka da tauhidi, imani da kafirci, jahilci da ilmi. Shi yasa Allah ya ambaci alqur'an da furqan. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi, alhamdulillahi alladhi babu tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi, farkon Kahfi ne wannan, suratul Furqan. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. نزل الفرقان شنو؟ القرآن. أعوذ بك من شر كل ذي شر، وكما أعوذ بك من شر كل شيء. يا الله إنا نيمان tsarinka, ina neman tsari da kai game min sharri kulli shay'in, daga sharrin dukkan wani abu. Duk wani abu da yake da sharri, Allah ina roƙonka ka kare ni daga wannan sharrin. Anta akhidhun bi nasiyatihi, kai ne kake riƙe da wato annasiya, ita ce makwarkwada, gashin gaban goshi, toliya ake cewa, wasu suna toliya ko? To Allah shine ke riƙe da gashin gaban goshin kowane halitta, shine ke riƙe da al'amarin dukkan halitta. Ba wani halitta da zai iya motsi ko ya sarrafa wani abu sai da son Allah da yaddansa. Wannan shine ma'ana anta akhidhun bi nasiyati, dukkan halitta na ƙarƙashin umarnin Allah ne.
Allahumma antal awwal falaysa qablaka shay. Ya Allah, kai ne farko, ba wani abu gabaninka. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shine farkon komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kana Allah wala shay'a qablahu. Allah ya kasance ba wani abu gabanin Allah. Saboda haka huwa al-awwal subhanahu wa ta'ala, falaysa qablaka shay, ba wani abun da yake gabaninka ya Allah. Wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay. Ya Allah, kai ne ƙarshe. Wa kunna nahnu al-warithun. Haka Allah ce, shine magajin dukkan komai. Komai zai koma ga Allah. Mai cewa nawa a yau, mai cewa nawa a gobe. Duniya tana jira ma wanda zai zo nan gaba ya zo ya gama da abin da zai yi, ya koma ga Allah. Ƙarshe da al'amari zuwa ga Allah zai koma. Wa antal akhir, Allah kai ne ƙarshe. Falaysa ba'daka shay'un, bayan ka ba komai. Domin Allah ya ce kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Saboda haka ya Allah, kai ne ƙarshe, ba wani abu a bayanka. Wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay. Allah kai ne adh-dhahir, mabayyani, ba wani abu wanda yake sama da kai. Allah shi zahiri ne, baya bukatan a sanar da shi, zahiri ne. Kamar yadda wani malami ya tsaya yana cewa mutane sun taru akan shi, yana so ya nuna musu wai hujjoji na akwai Allah. Wata tsohuwa ta gani ta ce me haka? Aka ce ai wani malami ne yana da hujjoji guda 1000 na tabbatar da akwai Allah. Ta ce wannan shirme yake yi, shakku ne tare da shi, ba hujjoji ba ne. Domin dalilin samuwar Allah kai kanka ma dalili ne. Wa fi anfusikum afala tubsirun wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Abu la yake cewa walillahi fi kulli tahrikatin wa fi kulli taskinatin shahida wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Kowane abu labudda akwai wanda ya samar da shi. To wa ya samar da sammai, wa ya samar da kasai, wa ya samar da, wa ya samar da? Dole a koma a ce Allah ne. Imam Abu Hanifa rahimahullah yana munakasha da masu inkarin samuwar Allah, suna da hujjoji na babu Allah su. Yace to a zo a zauna. Ya sa musu lokaci, sai ya jinkirta da gangan, ya makara akan ya zo bisa lokacin da suka sa. Sai da ya zo daga baya yake ba su uzuri. A cikin uzurinsa sai ya ce wani labari ne aka kawo mun, wani jirgi ne a gari kaza ba matuki, ya je ya ɗebi kaya, jirgin ruwa ya tsaga ruwa kuma ya zo ya tsaya a bakin teku ya saukar da kayan cikinsa kuma ya koma. Shine nake mamaki. Suka ce ka duba dai abin da kake faɗi, ya za a yi jirgi shi kaɗai ya ɗebi kaya ba matuki ya zo ya tsaya a bakin kogi kuma ya saukar da kayan da ke kansa? Ya ce oho, wannan ba zai yiwu ba. Suka ce ina zai yiwu? Ya ce to sammai da ƙasai da itatuwa da duwatsu da koguna ba wanda ya samar da su haka suka kasance? Sai kowa ya sun koyar da kansa ƙasa, sun raina kansu. Saboda haka a kowane abu akwai dalili na cewa akwai Allah. Al-zahir falaysa fawqaka shay wa antal batinu falaysa dunaka shay. Kai ne ɓoye, ba wani abin da yafi ɓoya ga Allah. Akwai wanda zai ce ya taɓa ganin Allah? Babu. Al-batin falaysa ba'd, la shaykh, falaysa dunaka shay. Na'am, Allah ba a ganin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana ba a ganin Allah a duniya, wa huwa al-batin. Amma tauhidinsa da samuwarsa na nan a cikin zuciyar kowane mumini. Wannan shine wa antal batinu falaysa dunaka shay'un. Sai ran tashin kiyama Allah zai bayyana zatinsa ga halittunsa. Aqdi anni ad-daina, wannan duk yabo kake yi wa Allah tun daga farko. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal ardi rabbal arshil azim faliqul habbi wan nawa munzil at-taurati wal injili wal furqan. Ha, a'udhu bika min sharri kulli dhi sharrin anta akhidhun bi nasiyati. Anan kai addu'a sai ka zo ka ce antal awwalu falaysa qablaka shay wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, ha, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay wa anta al-batinu falaysa dunaka shay aqdi anni ad-dayna wa aghnini min al-faqri. Ko don wannan kadai ya kamata mu haddace wannan addu'ar. Bayan kayi wa Allah kirari da yabo sai ka ce ya Allah ka biya bashin da ke kaina, Allah ka wadatar da ni daga talauci. Aqdi anni daina, ya Allah ka biya basussuka da ke kaina. Waye zai ce baya da bashi akai? Wai bashi hanji ne yana cikin kowa ko? Sannan kuma waghnina min al-faqri, aqdi anna ad-daina waghnina min al-faqri. Allah ka wadatar da mu daga talauci, Allah ya kare mu daga talauci. Wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta addu'ar ne in ya zo kwanciya.
Ruwaya ce ta Imam Muslim rahimahullah. Hadisi mu na gaba ruwaya ce daga Anas dan Malik ko? Amma ni inganci akwai inda na duba, ruwaya ce daga Anas dan Malik, kuma hadisin aka ce Imam Muslim ya kawo shi da Abu Dawud da Tirmizi. Anan din ma Anas din ne ya kawo shi, na'am. Anas ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tattaro zuwa shimfiɗansa zai kwanta, sai ya ce alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fa kam mimman la kafiya lahu wala mu'wiya. Godiya ta tabbata ga Allah alladhi at'amana, wanda ya ciyar da mu, wa saqana, ya shayar da mu. Nawa ba su da abincin da za su ci, kai ka samu ka ci sai ka gode wa Allah. A addu'ar cin abinci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya ci abinci sai ya ce alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Ko wannan ɗayar addu'ar kenan. Akwai ɗaya wadda a ƙarshen addu'ar yana cewa gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk mutumin da ya ci abinci ya ce alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. In kai wannan addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta maka zunubanka da suka wuce. Dalilin wannan addu'ar ka ci abinci ka koshi. Saboda haka mutum ya gode wa Allah. Zaka ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ciyar da ni, ya ciyar da mu kuma ya shayar da mu, kuma Allah ya isar mana, kafana wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kafa billahi wakila wa kafa billahi shahida. Allah wato ya isar mana. Wa awana, kuma Allah ya tattara mu zuwa makoman mu. Yayin da ka zo shimfiɗa, ka zo kwanciya kenan, ka yi zirga-zirgan ka kaf, ka koma makwancin ka lafiya. Wannan abin gode wa Allah ne. Nawa da suka fita wasu abubuwa suka hana su zuwa shimfiɗin su. Wani yayi wani laifi an tsare shi, wani bai yi laifin ba ma aka ce shine yayi an tsare shi, wani yayi rashin lafiya ya kwanta a asibiti, wani ma a kabari zai kwana. Saboda haka wa awana, Allah subhanahu wa ta'ala shine tattara mu zuwa makwancin mu. Fa kam mimman la kafiya lahu wala mu'wi. Nawa ma'ana da yawa, kam ɗin nan na khabariya ne, ma'ana da yawa, ba tambaya ake yi ba. Suna da yawa mutanen da ba wanda zai isar musu, ba kuma wanda zai tattara su zuwa makwancin su, ko kuma zuwa zai kare su daga abin da suke gudu. Da yawa mutane la kafiya lahu wala mu'wi, yana fama yana neman taimako bai samu ba. Wani don bai da tauhidi ne, da ya koma ga Allah sai tarar Allah mai tarban shi ne. To amma bai da sanin Allah, bai koma ga Allah ba, ya je yana kame kame kamar yadda yanzu ake yi. A je ofishin wannan a zauna ana jira ya fito a dan ba da wani abu, ya je ofishin wancan, ko a je ƙofar gidan wannan yana bacci kafin ya fita ana jira, a je nan a zagi wancan, ko a je nan a yi bara, a je nan gashi nan dai abubuwa iri iri da ake yi don a samu abin da za a ci ko a sha. Saboda haka rashin tawakkuli ne zai kai mutum ga haka. In kana da tawakkuli ka yi gwargwadon yadda za ka iya, Allah zai kare ka. Wa man istaghna yughnihi Allah wa man yasta'ifif yu'iffahu Allah. Duk mutumin da ya kame Allah zai kare shi. Wanda ya nuna wadatar zuciya to Allah zai wadatar da shi. Amma in ka nuna buƙatar ka ga halitta, halitta ba su iya toshe maka buƙata. Su kansu ba su toshe wa kansu buƙatunsu ba. Saboda haka da yawa daga cikin mutane waɗanda ba su da wanda zai wato isar musu, kuma ba su da matattara da za su taru. Wannan hadisi shi ma ruwaya ce ta Imam Muslim. Wannan ma a shimfiɗa ake faɗi. Addu'a ta gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗinta in ya zo kwanciya. Wannan addu'ar mun wuce a can baya ina jin. Allahumma alimal ghaibi wa shahadati fatir as-samawati wal ardi rabbi kulli shay'in wa malikahu. Ya Allah, alimal ghaibi, ya kai masanin gaibu, wa shahadati, da kuma abin da yake bayyane. Ba masanin gaibu na hakika sai Allah. Mun yi bayani ina jin a baya. Gaibu yana rabuwa gida nawa muka ce? Gida nasina akalna ma at-ta'ami wa sharibna ma al-ma. Gaibu yana kasuwa gida biyu ya Sheikh, gaibul haqiqa da gaibu al-idafiyya. Gaibi na haqiqa shine gaibu wanda yake na haqiqa ba wanda ya san shi sai Allah. Gobe me za mu samu? Inna Allah indahu ilmu as-sa'a wa yunzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu inna Allah alimun khabir. Wannan gaibu ne na haqiqa ba wanda ya san su sai Allah. Gaibul idafiyya shine abin da yake gidana baka sani ba, na gidanka ban sani ba, na aljihuna baka sani ba, na aljihunka ba, naka a aljihunka yake, ba gaibu ba ne a gare ka, amma ni gaibu ne a gare ni. In nace na sani na yi ƙarya. Wannan shine gaibu na idafa.
Alim al-ghaibi wa shahadati fatir as-samawati wal ardi, ya mai kirkiran halittan sammai da kasai. Fatir shine wanda ya fara halittan su ba tare da ya ga wani yayi ba. Rabba kulli shay'in wa malika, ya ubangiji dukkan halittu kuma mamallakin su. Ashhadu an la ilaha illa anta, ya Allah ina mai shaidawa lalle babu abin bautawa da gaskiya sai kai. A'udhu bika min sharri nafsi, ya Allah ina neman tsare ni, ma'ana ka tsare ni. A'udhu bika, ina neman tsari da kai, min sharri nafsi, daga sharrin kaina, wa min sharri shaytani, kuma ina neman ka tsare ni daga sharrin shaytan, wa shirkihi, da kuma shirkar shaytan. Kun tabbatar mun karanta wannan hadisi. Wa shirkihi me muka ce karatu nawa ne a wajen? Karatu biyu. Wa shirkihi da wa sharakihi. Ko wa shirkihi shine me? Shirkarsa, tarayya da zai yi wa mutum. Aha. Sharakihi fa haba'iluhu wa masa'iduhu, wato igiyoyi ko kuma me za a ce tarko da shaidan zai kafa wa mutum don ya kama shi. Zai zo wa mutum ta hanyoyi daban-daban. In ya ganka kana mai imani kana addini, sai ya zo maka ta tarkon wuce iyaka. Ai yanzu ka isa, gaban wa za ka zauna ka yi karatu? Ai yanzu ka kai, sai ka yi musu magana ne, ai su ya kamata su tashi su gaishe ka wajen ilimi, wajen addini haka. Ai yanzu Allah ya yarda da kai, ai yanzu in ka yi musu addu'a Allah zai kama su a haka. Ko kuma ƙananan zunubai sai ya ce ai wannan ba kabira ba ce, nawa suke yin kaba'ira, nawa suke yin kaza. Kana yin saga'ira sai ingiza ka zuwa kaba'iran kuma. Ya ce ai ba shirka kake yi ba, ai ba kashe rai kake ba, ai ba shan giya kake ba, zina kawai kake yi, wannan kuma haƙƙi ne tsakaninka da Allah. Wanda yake kashe rai kuma ai tsakanin shi da mutane ne da kaza kaza. Mutum ya yi ta tafiya. Ko kuma ai yanzu kana kuruciya, ai da lokaci, ha baka ji annabi ya ce azumi yana kafara ba, baka ji haka dai. Wannan shine sharakihi kenan, haba'iluhu, hanyoyi iri iri. Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah ya kawo, ya jera wa'annan hanyoyin da shaitan zai kama mutum daga shirka, kafirci. In bai samu ka kafirta ba zai zo maka ta shirka, in baka yi shirka ba zai kawo maka bid'a, in baka yi bid'a ba zai kawo maka manyan zunubai, in baka yi su ba zai kawo maka ingiza ka kuma ta wajen ibada. Yanzu ai ka wajen yawan ibada, yanzu ibadunka sun kai ai. To Allah ya kare mu daga sharrin shaitan. Min sharri shaytani wa shirki wa ana aqtarifa ala nafsi su'a, ya Allah ina neman tsare ni, wato tsarinka, ka tsare ni akan in an aikata wa kaina sharri. Aqtarif, iqtiraf shine wato mutum ya je aikata kamfatan abu, shine iqtiraf. Illa man iqtarafa ghurfatan, wancan bil ghain. Iqtirafu shine aikatawa.
Akwai wani akwai wa cikin suratu wannan.
Wal yaqtarifu ma hum muqtarifuna. Aha, su kamfato abin da za su kamfata na aikin da za su yi. Wadih? A'a.
Me bambanci?
Iqtiraf illa man igtarafa ghurfatan bi yadi, wato ghurfa shine abin nan na ruwa ɗaya. Aha, to wancan kuma kamfata na aiki, wannan na ruwa ne, kwatanta abin da mutum zai ɗiba ya sha a tafin hannunsa, shi aka kwatanta a nan na cikin suratul Baqara.
Wato wannan kenan, wannan mai qa akwai bambanci da i'tiraf.
Akwai bambanci a wancan ayi itiraf, akwai bambanci sosai, ba su da ma'alaka. Ya Allah ina neman ka kare daga in aikatawa kaina su'an, mugunyan abu. Mutum yana aikatawa kansa sharri bai sani ba. Wani lokacin ma kana neman alkhairi ne sai ka je ka aukawa sharri. Aw ajurrahu ila muslimin, ya Allah ka kare ni akan in jawo sharri ga wani musulmi, ko da ni ban aikata ba, kar in zama dalilin jefa wani musulmi cikin hatsari wajen saba ma Allah. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam zai karanta yaqra alif lam mim tanzilus sajda. Alif lam mim tanzilus sajda ita ce suratul sajda. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftara. Wannan surar annabi sallallahu alaihi wasallam a sunnarsa wasu ranaku yana sa a cikin sallar asbahi ranar juma'a. Da wace sura? La hal ata alal insani hinu min ad-dahr, da suratul as-sajda. Wa'annan yana sa su a raka'ar farko da raka'a ta biyu a sallar asbahi ta ranar juma'a. Amma wannan a kwanciya yana karanta suratul sajda da kuma wa tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wa'annan surori guda biyu. Wannan hadisin riwaya ce ta Abu Dawud da Imam Tirmidhi Da Imam Tirmidhi da Nasa'i suka rawaito shi, isnadinsa kuma sahih ne kamar yadda Sheikh rahimahullah ya nuni. Wannan addu'a ta zo a dukkan littattafai na yaqra alif lam mim. Na'am. Sai kuma hadisin kwanciya har yanzu, addu'ar kwanciya daga Barra ibn Azib radiyallahu anhuma. Barra ibn Azib radiyallahu anhuma ya rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza awaita ila firashika fatawadda wudu'aka lis-salati thumma ittaji ala shiqqika al-ayman. Idan ka zo kwanciya ka yi alwala kamar yadda kake alwala ta sallah, sannan sai ka kwanta a gefenka ta dama, a gefen dama za ka kwanta, sannan sai ka karanta wannan addu'a. Ita ce kamar haka: Allahumma aslamtu nafsi ilaika, ya Allah ni na sallamar da wato raina gare ka. Aslamtu nafsi ilaika, domin rayuka duk za su koma ga Allah yayin da mutane sun kwanta bacci. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika, ya Allah wato na sakar da al'amari na duka zuwa gare ka. Tafwidu shine ka jingina al'amuranka ga Allah, sai yadda Allah ya so zai kasance. Wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Saboda haka ka sakar da al'amarinka ga Allah, yi zabar maka abin da yafi alkhairi. Wa fawwadtu amri ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika, ya Allah na fuskantar da fuska na gare ka. Wa alja'tu dhahri ilaika, ya Allah ina neman wato kariyarka. Ilja'u dhahr shine wato kamar ɗa ne in wani zai dake shi, in ya ga wani wanda zai kare shi zai gudu ya je ya nemi mafaka ko? To kamar haka kai duk wani abin da zai cutar da kai kana neman mafaka zuwa ga Allah. Shine wa alja'tu dhahri ilaika, na nemi mafaka, ina fakar da bayana gare ka, ka kare ni. Ragbatan wa rahbatan ilaika, a yayin da nake yin haka kuma a halin ina mai ragba zuwa gare ka, wato mai kwaɗayin abin da ke gare ka, wa rahbatan ilaika, kuma ina mai tsoron abin da ke gare ka na azaba. La malja wala manja, la malja babu mafaka, wala manja babu matsira, minka daga gare ka, illa ilaika sai zuwa gare ka. Idan la malja babu mafaka, idan wani ya kore ka kana neman mafaka, ina za ka je? Wurin Allah za ka je. In Allah ɗin ya koro ka kuma wurin shi ɗin za ka je. Zuwa gawa. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin wala taj'alu ma Allah ilahan akhara inni lakum minhu nadhirun mubin. Saboda haka zuwa ga Allah za a koma. Ya Allah babu mafaka babu matsira daga gare ka sai zuwa gare ka. Amantu bi kitabika alladhi anzalta, ya Allah ina mai imani da duk littattafan da ka saukar da su zuwa wato manzanninka, wa nabiyyika alladhi arsalta, da kuma annabinka da ka aiko da shi zuwa gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen hadisin ya ce fa in mutta mutta alal fitra, in ka mutu a wannan kwanciya to ka mutu kan addini, ka mutu kan addinin musulunci cikin lafiya. Kuma wanda sahabin da ya karɓi wannan hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya karantar da shi sai ya zo ya fara karantawa, da ya zo karantawa sai ya ce wa rasulika alladhi arsalta. Annabi ya ce a'a, ka ce wa nabiyyika alladhi arsalta. Anan malamai suka ce addu'o'i da aka samu daga annabi tauqifiyya ce. Ma in an ce tauqifiyya akwai wasu abubuwa tawfiqiyya, akwai tauqifiyya. In an ce tawfiqiyya aka fara gabatar da fa kafin qaf, ana nufin abin da aka sa bawa ya dace da shi, ba wahayi ba ne, shine tawfiqiyya. Kamar jera surorin Alkur'ani, sura kaza kaza ta biyo kaza kaza ta biyo kaza, wannan tawfiqiyya ce ba tawqifiyya ba ce. Amma ayoyi, adadin ayoyi cikin surori tawqifiyya ce ba tawfiqiyya ba ce. Domin Jibrilu idan ya kawo wahayi zai ce da annabi wannan ayar ka haɗa ta da sura ta kaza, sai a riskar da ayar cikin wancan sura. Haka in wannan sura ta kare kuma a fara zuwa da wata sura. Tawqifiyya abin da hankali ba zai iya shiga ba, nassi ne daga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, wannan shine tawqifiyya. Tawfiq kuma wato datarwa ne, Allah ya datar da bawansa. Saboda haka addu'o'i tawqifiyya ce, mutum ba zai iya sa kanshi ba.
Tun da gashi annabi ya karanta da wannan lafazi, kai lafazin nan fa addu'a nan ta yi min daɗi, bari in na je kasuwa in yi a kasuwa, ko kuma bari in zan shiga masallaci in yi ta. A'a, ka yi shishigi, ka aje ta inda annabi ya ce aje ta. Me kake so ka ce?
Bayani so da yawa ana cewa a kamar hadisin nan da muka karanta yanzu na ƙarshe. Yana ce tawadda wudu'akan lis-sala, wudu'akan lis-sala. To akwai wani wudu ne banda na sallah din akan sallah?
Eh, tambayar tana da ma'ana. Babu wata alwala, in dai an ce alwala a shari'a an san alwala da za a yi kamar na sallah. To amma abin da za ka yi din ba sallah ba ce, saboda haka kar ka ɗauka akwai bambanci da irin alwalar sallah. Ka gane? In an ce ka yi alwala ka kwanta, mai yiwuwa wani ya ce to tunda kwanciya zan yi in na zuba ruwa ido na ai baccin zai wasake, saboda haka bari kar in zuba ruwa ido na tunda kwanciya ne in wanke hannaye da kafa. Wani zai iya tunanin wannan shine aka ce wudu akali salati, kenan ba abin da za ka rage daga siffar alwalar sallah. Wannan shine.
Wato hatta wanda mutum zai yi kamar wato ma'ana wanda ake na wankan janaba, in dai mutum ya kudura niyya zai amfani da alwala ma yakfi kenan bisa bayanin sun dai.
Lissalati yakfi, na'am yakfi.
Na'am.
Haka ne.
Jazakallahu khair.
To abin da kake so ka shigar kenan. Na'am. Na'am. Eh, sahabbai ne daga Abubakar, Umar, Uthman. Zamanin wa aka tara Qur'ani? Ha? Zamanin Abubakar, lokacin da aka kashe mafi yawan mahaddata a yaƙin Ridda. Umar da Abubakar suka yi shawara ya kamata a tara Qur'ani wuri guda. Aka tattaro daga jikin wato dutse da wani fata, wani katako, wani menene. Hakan nan Qur'ani mushaf izo 60 ɗin nan wani tili ne haka kamar sto za a cika. To hakan nan suna wajen Abubakar, aka mai da su wajen Umar. Suna wajen Umar, Umar ya rasu, sai yana wajen Yarsa Hafsa matar manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai wasu suka je wani gari suna sauraro, sai ana karanta Qur'ani, sai wani ya karanta wa adhanu min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasulihi. To wannan mutumin ya zo ya samu Usman radiyallahu anhu ya ce ka riski mutane tun kafin su halaka, su yi saɓani akan Qur'ani su halaka, don ga yadda ya ji ga yadda ya ji, sai koke koke suka yi yawa, wayanda ba Larabawa suna shiga musulunci. To su sai akwai buƙatar koyon su ga larabcin. Kaga wannan karatun ba daidai ba ne. Kace inna Allaha bari'un, Allah ya barranta, minal mushrikin, daga mushrikai, wa rasul, dole ka fasa rufa'a, kace wa rasuluhu, manzon Allah ma ya barranta daga mushrikai. Amma in kace wa rasulihi, kana cewa Allah ya barranta daga manzansa kake faɗi, kaga musiba ce. Saboda haka aka yi sauri, Uthman ya nemi a tattaro dukkan abun da yake wajen Hafsa a kawo, in aka rubuta za a mayar mata. Hakan ko aka zo aka rubuta Qur'ani a mushaf guda. To daga nan har a farko ana kira mushaf Usmani, mushaf Uthmani, sunan Qur'ani kenan mushaf Uthmani. Daga baya aka ji tsoron kada a zo a yi saɓani na cewa me yasa aka sa sunan Uthman akan Qur'ani, saboda haka aka goge sunan Uthman aka sa Al-Qur'an Al-Karim. Wannan shine. Alaikum assalam.
Wannan hadisin a waɗansu ruwayoyi yana nuna cewa ya zamanto shi ne ƙarshen magana.
Na'am.
To idan mutum ya yi wannan addu'an kuma wani abin magana ya zo ya sake yin magana, ya matsayin addu'an da ya yi?
Falakun akhir ma taqulu, ka tabbatar ka gama abin da zaka faɗi, duk abin da zaka yi ka tabbatar ka gama su, ka zo ka kwanta ka faɗi wannan addu'ar, kafin ka yi bacci sai wani abu ya zo na wani ya zo ya kwankwasa ma ƙofa, ko wani abu da ya ka manta baka so abin karyawa ba, yara suna zuwa makaranta da safe, ka riga ka kwanta, kana akhir ma qulta inda mattaja'ta. Saboda haka ba dole sai ka maimaita ba, amma in ka maimaita ni ba zan ce ka yi laifi ba.
Malam, har yanzu tambaya game da tambayar da malam ya yi. Batun shi ainihin ƙarshen faɗi abu, misali mutum ya wannan addu'a sai ya ƙarasa ƙarshen su zama da la ilaha illallah, wala Allah zai zarce sai la ilaha illallah to.
La ilaha illallah ya zama man kana akhiru kalamihi?
Eh, to wala.
A fa innaka in mutta mutta ala alfitra, me kake so kuma?
Yanzu kai bayani akan tawfiq da kuma Tawfiq.
Tawqif. To ka gani amsa kenan, wannan tawqifiyya ce. Alaikum assalam.
Game da
Wannan kuma addu'a ce da mutum zai yi idza taqallaba laila, idan ya juya cikin dare. Kana cikin bacci sai ka juya daga gefenka na dama zuwa hagu ko daga hagu zuwa dama. Yayin da kake juya waɗannan, wani lokaci mutum zai farka, wani lokaci ne in bacci ya nauyi ba zai ji ba. To in har ka ji cewa ga kanan kana juyawa ka farka, to me ya kamata ka ce? Musulunci kenan. Wannan addu'ar a'udhu ko la ilaha illallah. Na'am. Hadisi ne daga Aisha radiyallahu anha, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ya farka da daddare cikin bacci, yana cewa la ilaha illallah al-wahid al-qahhar, rabbis samawati as-sab'i, rabbus samawati as-sab'i, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-aziz al-ghaffar. Yana faɗin haka. Wannan ƙari ne akan sauran addu'o'i da muke da su kenan. La ilaha illallah al-wahid al-qahhar, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, al-wahid, Allah shi kadai ne, al-qahhar mai rinjaye, rabbus samawati wal ardi, Allah shine ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, al-azizu mabuwayin sarki, al-ghaffar mai yawan gafara. In ka duba rakami nabi ya ce yaqulu idhalika idza taqallaba min jambin ila jambin fil layli. Mutum zai faɗi haka ne idan ya juya daga gefe ɗaya zuwa ɗaya a cikin dare. Wannan kenan na juyi. Akwai kuma addu'ar farkawa, ko da baka juye ba, baka da niyyar juyawa, kawai ka farka a cikin bacci, zaka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya faɗi wayannan addu'o'in guda biyu, ya roki Allah ga wata bukatarsa, ya ce Allah zai biya mishi bukatarsa. In kuma ya tashi yayi alwala yayi sallah, Allah zai karɓi sallarsa. Saboda haka hadisi ne mai inganci, a hada wancan da wannan, wannan sai in zaka juya, wancan kuma in ka farka ko baka da niyyar juya. Wannan hadisin waye ya rawaito muka ce? Aisha radiyallahu anha. Na'am. Hadisin mu na gaba shi kuma na me? Du'aul faza'i fi naumi wa man buliya bil wahsha. Du'aul faza'i, wannan addu'a ce ta firgita, fi naumi, a cikin bacci. Wani yana firgita ya ji hankalinsa ya tashi ko? Wa man buliya bil wahsha, da kuma wanda aka jarrabe shi da kadaitaka. Al wahsha shine ka kasance kai kadai, misali baka da aure, baka da natsuwar ka yi bacci kai kadai, ko kuma wani abu da yasa ka je wani wuri, in ka kwanta ka ji alwahsha shine ka ji kai kadai ne a wuri, hankalinka ya tashi hakan nan. Wannan shine alwahsha. Shine ake addu'a Allah ya kare mu daga wahshatul qubur. Mutum ya shiga kabari ya je hawayan ɗin nan ba daɗi, ya zama sallolinka suna tare da kai kuna dan abin nan ko. To wannan ita ce addu'a da mutum zai yi in ya ji wato hankalinsa ya tashi cikin dare ko wata firgita ta same shi. Wannan hadisin kuma daga Amr ibn Shu'aib ne, an abihi an jaddihi. Wani mutum ne ya zo ya yi kukansa, ya kawo kukansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shaka annahu yafza'a fi an-nawm, wato yana firgita cikin dare, yana cikin bacci sai firgita ya tashi haka. Yana samun yara, yana samun manya ma wasu, amma yawanci in ana yawan azkar insha Allah mutum zai samu kuɓuta daga irin wannan abin. Ita ce me zaka ce? A'udhu bi kalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabi. A'udhu bi kalimati llah, ina neman tsari da kalmomin Allah at-tammati cikakku, min ghadabihi, daga fishin Allah, wa iqabihi, da uqubarsa, wa sharri ibadihi, da kuma sharrin bayinsa, aljani ne ko mutum ne, duk sun shiga ciki. Wa min hamazati shayatin, da kuma zungure zunguren shaytan. Hamazat, shaytan na zunguren mutum sai kaga ya firgita, ko ya shaƙe mutum yana ihu. Wa an yahdurun, kuma ina neman Allah ya tsare ni daga shaytan, shaytanu su kusance ni. Wannan ita ce addu'ar maganin firgita. Duk wanda yake firgita ya karanta wannan. Ruwaya ce ta Abu Dawuda da Tirmidhi. Na'am.
Kamar in yaro ne yake firgita, shi kuma za ka karanta masa?
Yaro ne yake firgita, sai a karanta mishi qul a'uzai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, in mutum ya zo kwanciya ya karanta qul huwallahu da falaqi da nasi, ko ya tofa a hannayensa ya shafa jikinsa. Shikenan, yaro ba zai iya karantawa ba, kana iya karantawa ka shafa ma. Kuma ka karanta irin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantarwa su Hassan da Hussein: u'idhukuma bi kalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Na'am.
Malam, assalamu alaikum.
Kamar to misali mutum ya yi mafarki cikin dare ɗin nan, mummunan mafarki, sai irin ya farka, me ya kamata ya yi?
In mutum ya yi mummunan mafarki, wato ya farka yana cikin tsoro, abin da zai yi shine ya Ya nemi Allah ya kare shi daga sharrin abin da ya gani. Sai ya tofa sau uku a gefensa na hagu, sai ya juya ya canza gefen da yake. In a hagu ne kai mafarki, ka kwanta a gefen dama. In a dama ne kai mafarki, ka juya gefen hagu, ka canza da gefen da kai mafarki din. Ka nemi Allah ya kare ka daga sharrin abin da ka gani, shikenan. Kuma kar ka gaya wa kowa cewa kai mafarki, ba abin da zai cutar da kai. Na?
Da Hausa za ka yi, ba wata addu'a da mutum zai yi da Larabci?
In ka iya da Larabci kai, in baka iya ba sai kai da yarenka. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'ait. Na'am.
Yanzu an yi maganin cewa
Aha. Na'am.
An yi maganin
Na'am, na'am. To. Na'am.
An yi maganin cewa addu'a ta
Na'am.
Kuma kamar addu'an da ka kawo yanzu, Annabi yana wa Hassan da Hussein da lafazin u'izu kuma bi kalimatin lahi. Kuma ka zo za ka yi wa yaro, kuma kamar yadda muka karanta hadisin can, mutum ya canja da rasul, Annabi ya ce nabi ne ce. Wani lokaci Amfani da lafazin namiji, in mace ce za ta yi.
Oh, na'am, na'am, na'am.
To irin wayannan zai yi?
Zai sosai, sosai. Ɗauke addu'a daga inda take zuwa wani wuri shine aka hana. Amma yanzu za mu zo mu tarar da du'a na qunut. Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait, in kai kadai ne. Amma in ku da yawa ne fa, sai ka ce Allahumma hadini, sai ga hadisi ya hau kanka. Duk limamin da yawa mutane limanci bai hada su cikin addu'a ba, ya hayince su.
Nan malam, batun magana ainihin halartar shaidan, to ya masu abin nan a irin dannau ɗin nan wanda suke complain, yawan complain?
Eh, halatta din kenan, su karanta addu'o'in.
Na to su ne akwai addu'a khasa idan na dannau ne ko dai duk?
Duk ya hada. Ba mutum baya firgita da ya danne shi?
Yana firgita ƙwarai.
Baya gashi idonsa abu da amma bai iya magana ko sai shure-shure yake yi.
A wani mai da mu zai yi.
Shine dannau din ko? Eh, to ban sani ba ko za mu iya ko za mu zo mu samu wani hadisi na musamman wanda yake magana akan dannau. Ban san me sunan shi ba tukun. Amma duk wani abu da yake samun mutum na firgita, da farko da in mutum ya zo kwance ya karanta Ayatul Kursiyu, ya karanta Qul huwallahu da Falaki da Nasi ɗin nan kafa uku uku, ya karanta Amanar Rasulu, ya karanta Allahumma salamtu nafsi a ƙarshe, kafin nan kuma Allahumma rabbis samawati sab'i. Yayi gwargwado yadda zai iya, insha Allah Allah zai kare shi daga wayannan abubuwa. Addu'ar me? Eh. A'a, ba tiyawa za ka tofa musu ba. Za ka karanta a hannu ne haka ka shafa musu a jiki. Wannan shine. Amma na u'izu kuma bi kalimatin lahi tamma, mutum zai ɗaura hannu ne akan ɗansa ɗin ko ƴarsa. In ɗa ne zai ce u'izuka bi kalimatin lahi tamma, in ya ce u'izuki bi kalimatin lahi tamma, in da yawa ne mata u'izukunna aw u'izukum. Ina muke? Ma yaf'alu man ra'a ar-ru'ya aw al-hulma. Kai malam mai tambaya, kai gaggawa. Ma yaf'alu man ra'a ar-ru'ya, abin da mutum in ya ga mafarki ya kamata yayi, aw al-hulma ko kuma me al-hulm? Adghatu ahlamin. Wato mafarki ne amma kuma akwai abin a ciki. Eh, mutum yayi mafarkin abin da ba daɗi. Wal hulmu min ash-shaytan, akwai hadisi mai haka. Ar-ru'ya min Allah, mafarki na haƙiƙa, kaga abu a mafarki, wani mafarkin abu ne wanda nan gaba zai zo ya faru. Allah zai nuna mutum cikin mafarki, sai abun ya zai faru da haƙiƙa, sai ka ce ah, wannan abun shin ya taɓa faruwa ne ko dai mafarkin da na yi din ne? Yana samun mutum irin wannan. Ko kuma wani abu da ya faru ya wuce, dama mafarki iri-iri ne. Akwai abin da ya riga ya wuce, mutum zai tuna da shi ya yi mafarkin shi, ko kuma abin da ya sa a rai yana so ya samu ko yana so ya yi, zai mafarkin shi, ko nan gaba zai faru ya yi mafarki amma ba zai san zai faru ba, sai ya faru ya ce wannan abin da na gani a mafarki ne fa. Akwai kuma bushra min Allah, wanda zai gani a wajen wani dan uwansa, ma'ana zai yi mafarki da wani dan uwansa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ru'ya salihah yaraha almu'minu aw tura lahu. Mubashirat ne, bushra, mutum mumini yayi mafarki ya ga da kansa yana cikin wata ni'ima, ko kuma wani ya gani shi a cikin ni'ima zai bashi labari. Sai kuma mafarki na shaidan shine hulum din. Kai ta firgita, ana koranka, kana koransu, ana menene, ga sunan dai mutum ya ta shirme. To in mutum ya ga irin wannan, me ya kamata yayi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanfuthu an yasarihi thalatha, mutum zai yi tofa a gefensa na hagu tofi sau uku. Da zaran ka ga irin wannan sai ka tofa a gefenka na hagu sau uku. Sannan kuma yasta'idu billahi minash shaitani wa min Sharri ma ra'a thalatha marrat. Mutum ya nemi Allah ya kare shi daga sharrin shaitan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, aw Allahumma inni a'udhu bika minash shaitanir rajim, har sa uku, da kuma sharrin abin da ka gani. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami hadha. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga sharrin abin da na gani a cikin mafarki na wannan, sau uku. Na abu na uku da ya kamata mai mafarki yayi, na farko shine ka tofa a gefen ka na hagu sau uku. Na biyu shine ka nemi Allah ya kare ka daga sharrin abin da ka gani da kuma sharrin shaidan. Abu na uku shine la yuhaddith biha ahada, kar ka zantar da kowa abin da ka gani a mafarki. Kada ka zo ka ce ko da wani abokinka ko yayanka ko matarka ko ne, kai ni na firgita fa, me ka gani? Ai kaza kaza ne, kaza kaza ne, kaza kaza ne na gani. To faɗin haka bai dace ba. In ka ga abin da yake tsoratar da kai, kai shiru, kar ka gaya kowa. Abu na huɗu da ya kamata mutum ya yi shine ya tahawwalu an jambihi alladhi kana alaihi. Mutum ya juya daga gefen da yake bacci tuku yayi mafarki. In a hagu ne kai mafarki, ka juya dama. In a dama kai mafarki, ka juya hagu. In a rigingine kai mafarki dai, ka canza yanayin da kake ciki din. Abu na huɗu kenan. Abu na biyar shine yaqumu yusalli in arada zalika. Ka tashi kai sallah in ka so kai sallah din. Ba farilla bace, sai da in kana so ka tashi kai sallah, domin ka tashi kai alwala kai sallah, shaitan zai gudu ya barka, zai zama maka garkuwa daga sharransa. Wannan hadisin duka ruwaya ce daga Imam Muslim rahimahullah. Babu tofawa za ka yi kawai. Na'am, a haka ne. Kamar na cikin sallah akwai abin da za ka karanta? Ha? Wanne? Na'am.
Na Usman ba na cikin sallah. Wanda ya ce inna shaytana qad hala baini wa baina salati wa baina qira'ati. Annabi ya ce fa idza ahsastahu wadkhul an yasarika salat. Amma wani siga ya kawo kuma isti'aza.
Yasta'izu billahi min ash-shaytani thalatha. Jazakumullahu khairan. Kaji na Uthman akwai isti'aza, akwai ruwaya mara isti'aza, haka ne? Isti'aza. Na? Eh, shine ta'awuz, shine a'udhu billahi. Na'am. Du'a qunutil witri, addu'ar kunuti na witri. Na'am.
Ya halatta kenan mutum ya kwanta ta ɓangaren sa na hagu?
A farko bai halatta ba, ya bar sunna in ya kwanta a hagu. Amma a cikin bacci kana iya juyawa hagu. Ka gane? Farkon lokacin da ka zo kwanciya sai ka kwanta a gefen dama, kana wa'annan addu'o'i da aka ambata. Amma a cikin bacci in ka gaji a gefen dama sai ka juya gefen hagu. Allah ya faɗa a cikin suratul Kahf, wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimali. Kuma likitoci suna cewa in mutum yana so ya samu lafiya a bacci, yayi bacci irin na kyanwa. In kana da kyanwa ka lura da ita tana bacci, yanzu tana gefen nan, an ji wata juya gefen nan, an ji wata tashi ta hakan nan, ba ta kwanciya a gefe guda tsawon lokaci. To kowane gefen zai samu raha gwargwado. Kana iya juyawa, musamman in wani lokaci mutum yana kwanciya a gefe ɗaya sai ya ji ya ji zafi, yana iya juya. Amma abin da ake nema a farkon lokacin kwanciya, ka kwanta a gefen dama. Addu'ar qunut a cikin witri. Wannan hadisi ne daga Al-Hasan bin Ali radiyallahu anhuma. Hasan dan Ali bin Abi Talib shi rawaito hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan addu'ar a cikin qunut na witri. Qunut ana yin shi a witri. In mutum ya ga dama ya jera, in ya ga dama ya caccanza na witri. Amma qunut umuman malamai sun yi maganganu akai guda uku. Akwai malaman da suka tafi akan cewa a'a, ba a yin qunut a farilla, a sunna, a azumi, wajen azumi ba a yi. Dama annabi ne yake yi kuma ya kau. Akwai masu cewa a'a, za a yi qunut kullum ba ya fashi. A'a, akwai wata musibar da ta faru, ba abin da ya faru haka kawai kullum za a yi a sallar asbahi. Wasu kuma kullum za a yi, malikiya kenan, a sallar asbahi. Kullum za a yi a witri, wasu daga shafi'iyya. Magana ta uku ita ce ausat. Za a yi qunut idan wani abu ya faru, fin nawazil, wata musiba ta faru za a yi qunut. Yaushe za a yi qunut na nawazil? In an ɗago daga ruku.
Amma babu nawazil, kuna iya ku yi kunut a witr, musamman a cikin Ramadan za a yi kunut. Yaushe? Kafin aje ruku, tunda ba wani abu ne ya faru ba. In abu ne ya faru za a yi ba'da ruku. Wannan shi
Malam, to cikin kaso na uku
mun karanta a Sahih Bukhari ko?
Na'am. Malam, kaso na uku nan, to idan kharij Ramadan ne fa? Cikin kaso na uku ne wanda ake tun daga nan nawazil.
Za ka iya kai ba don nawazil ba, za ka iya kai shi.
Ko ba Ramadan ba.
Ko ba Ramadan ba, amma ya zamanto ba don nawazil ba, qabla ruku. A cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait. Ya Allah, ka shiryar da ni cikin bayan da ka shiryar da su, ka sa ni cikin bayanka da ka shiryar da su, ni ma ka shiryar da ni. Wa afini fi man afait, Allah ka yi min rangwame cikin waɗanda ka yi musu rangwame, afu kenan. Wa tawallani fi man tawallait, Allah ka jibinci al'amarina cikin waɗanda ka jibinci al'amarinsu. Wa barik li fi ma a'taita, ya Allah ka sanya albarka cikin abin da ka bani. Wa qini sharra ma qadaita, Allah ka kiyaye ni daga sharrin duk abin da ka hukunta, abin da ka hukunta zai faru, ka kaddara, Allah ka kare ni daga sharrin sa. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, Allah kai ne mai hukunci, ba mai hukunci akan ka. Innahu la yadhillu man walaita, duk wanda ka jibince shi ba zai kaskantu ba. Innahu, lalle shi al'amarin, la yadhillu, ba zai kaskantu ba, man walaita, wanda ka jibince shi. Duk wanda Allah ne lamininsa ba zai kaskantu ba. Wala ya'izzu man adaita, duk wanda kuma ka yi fishi da shi ko ka wato ƙyale shi ba zai samu ɗaukaka ba, ba zai samu buwaya ba. Duk wanda Allah ya ƙyale shi da kanshi ya halaka. Tabarakta, albarkatunka sun yawaita, rabbana, ya Ubangiji mu, wa ta'alaita, kuma ka ɗaukaka. Wannan hadisin ashabu sunan al-arba'a suka kawo shi da Imamu Ahmad da Darimi, kuma hadisi ne sahih. A ci gaba da addu'ar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisin Aisha radiyallahu anha daga riwaya ta Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik. Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bi ridaka, ni ina neman tsari, bi ridaka, da yardanka, min sakhatika, daga fishinka. Yardarka ta zamanto min garkuwa da zan samu kariya daga fishinka. Wa bi mu'afatika, daga kuma mu'afa da kake min, wato mu'afa shine ya rangwame da lafiya da kuma yafewa, mu'afa kenan. Da rangwamen da kake min, min uqubatika, daga uqubarka, ka rangwanta min, karkai min uquba. Wa a'udhu bika minka, ya Allah ina neman tsari da kai daga kai. A'udhu bika minka. To gurin wa zaka je ka dabi tsarin? A wajen shi din subhanahu wa ta'ala. La uhsi thana'an alayka, bani iya, al-ihsa shine kididdigawa. La uhsi thana'an alayka, ban iya in gama maka kirari, ba wanda zai iya wa Allah kirari. Anta kama asnaita ala nafsik, kamar yadda kai kayi wa kanka kirari, kai ne kake wa kanka kirari isasshe. Amma duk wanda zai wa Allah kirari so mi tabi kawai yake yi. Anta kama asnaita ala nafsik. Wannan hadisi ma ruwaya ce ta ashabu sunan. Na muke? Ashabu sunan al-arba'a wa Ahmad, na'am. A cikin sahih na sunan Tirmidhi da sahih na sunan Ibn Majah da Irwa al-Ghalil, Shaykh al-Albani rahimahullah ya kawo su. Sai kuma addu'ar mu ta gaba, mai yawa da ita za mu rufe darasi insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'ar a cikin du'a'insa na qunut. Wannan hadisi daga Umar ne, amma a wasu littattafan hadisi in ka duba wannan hadisin za a kawo shi mawquf ne daga Umar, ba marfu'i ba ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmatak wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka bil kafirin mulhiq. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nuthni 'alayka al-khayra kullahu wa la nakfuruka wa nu'minu bika wa nakhda'u laka wa nakhla'u man yakfuruk. Wanda muka sani din ba haka ba ne ko? Wannan ruwayar ma akwai ta, akwai ruwayar da muka sani din ma ta fara da Allahumma inna nasta'inuka. Duk ruwayoyin akwai su. A addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inna na'budu, Allahumma iyyaka na'budu, ya Allah mu iyyaka kai ne na'budu muke wa bauta. An gabatar da taqdimu maf'ul yadullu ala al-hasr, an gabatar da al-maf'ul ana nuna takaitar ibada akan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda a cikin Fatiha muna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ma'ana kai kaɗai muke bautawa, ba wanda za mu bautawa tare da kai. Walaka nusalli, gare ka muke sallah ya Allah, wa nasjud, muke maka sajada, wa ilayka nas'a, ya Allah gare ka muke ƙoƙari, nas'a yi najtahidu, wa nakhfidu ai bi ma'ana muna gaggawa, bi ma'ana nusra. Narju rahmatak, muna neman rahamarka, muna gaggawa wajen neman rahamarka. Wa nakhsha azabak, muna tsoron azabarka. Inna azabaka bil kafirin muhiq, lalle azabarka abin riskarwa ne ga kafirai. Mulhaq, za a riskar da azaba ga kafirai. Allahumma inna nasta'inuka, ya Allah mu muna wato neman taimakonka, wa nastaghfiruka, kuma muna neman gafararka, ka gafarta mana. Wa nuthni alayka alkhaira, Allah wato muna yaba maka alkhairinka, ma'ana mun keɓe dukkan alkhairi zuwa gare ka, dukkan alkhairi zuwa gare ka, duk alkhairin da ya same mu mun sani daga gare ka ne ya same mu. Wala nakfuruka, ba za mu kafirce maka ba ya Allah. Wa nu'minu bika, kuma ma muna masu imani da kai ya Allah. Wa nakhda'u laka, muna masu kaskantar da kawunan mu gare ka ya Allah. Wa nakhla'u, kuma muna barin man yakfuruka, duk wanda ya kafirce maka, muna ma'ana nisantan duk wanda ya kafirce maka. Wannan hadisin Imam Baihaqi ne ya kawo shi a cikin Sunan al-Kubra, isnadin sa sahih ne. Qala Shaykh al-Albani fi al-Irwa al-Ghalili hadha isnadun sahihun wa huwa mawqufun ala Umar. Gaji ba Shaykh al-Albani ya ce hadisin sahihi ne amma mawqufi ne a Umar. Umar bin Khattab radiyallahu anhu shi yake wannan addu'a ta al-qunut. Na'am. Alhamdulillah, naktafi bi hadha insha Allah.
In yayi kiyamul layli cikin dare.
Wanne du'a qunut? Eh, zaka iya kai. In ka so kai zaka yi, amma ba dole ba ne. Mustahabbi ne. Mun yi bayani na nawazil da kuma wanda ba na nawazil ba. Na'am. Alaikum assalam. Amma mu san cewa hadisin da aka rawaito daga Anas, ma zala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqnutu hatta tawaffahu Allah, muka ce hadisin nan bai inganta ba. Na'am.
Dangane da addu'o'in da ake mutum zai zaɓi waɗansu daga ciki ya dinga yi Ko kuma zai yi duka?
Sosai. A'a, ba dole ne kai duka ba. Duk addu'o'in da zaka iya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu min al'amali ma tutiquna, ku ɗauka gurgurdan abin da za ku iya cikin aiki. Wani lokacin ma in ka kwanta kafin ka gama ma za ka yi bacci, ko ba haka ba ne? Falaki da Nasi ma kana karatu sai ka jirkita ka koma ka fara, haka dai har bacci ya ɗauke ka. Amma inda mutum wani abu zai yi na shaidan na duniya sai ya nemi baccin ba zai zo ba. Amma da zaran ka fara karatu shaidan yana to in ka yi ka samu garkuwa, saboda haka zai tura ka kai bacci, kai bacci har ya samu ya biya bukatarsa. Na'am.
Shi wannan hadisi na ƙarshe wanda muka ji a kansa wanda bai inganta ba ne, shi Sayyidina Umar ba shi kuma.
A'a, bai inganta ba, ya inganta, hadis ne sahih, amma muka ce mawqufun ne ala Umar, ba marfu'i ba ne. Wanda muka ce bai inganta ba shine muka ce hadisin Anas mai cewa ma zala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqnutu hatta tawaffahu Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana karanta kunuti har ya koma ga Allah. Wannan hadisi bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ani ina buƙatar ƙarin bayani game da cikin addu'an kwanciya a wurin da yake cewa wa min sharri nafsi ɗin nan. To ƙarin bayani nake buƙata gurin wa min sharri nafsi ɗin nan.
Mun yi ƙarin bayanin shi a darasin da ya wuce. Wancan hadisin ba wannan ne karatun mu gare shi na farko ba. Muka ce inna nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Saboda haka akwai mutum na aikatawa kansa sharri ta wajen hanawa kansa hakkin kan. Ha? Kai wa kanka sharri. Sannan kuma ka je ka aikata abin da za a yi maka azaba a kai. Kai wa kanka sharri. Ha? Alaikum assalam. Ka yi ta'addi. Ka samu addu'a ta in ka karanta Alkur'ani ka karanta. Kai ma kace ƙari, addini kuma baya son ƙari. Go? Ba shi a inda yake. Ka jera naka kai addu'a. In kuma na Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka yi, kai su a wuraren da ya ce kai su.
Alhamdulillah, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.